أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, yau ma ga mu mun dawo a wannan fage domin tunatar da 'yan uwa da kuma jan hankali akan waɗannan mutane wanda muke gaya wa duniya cewa maƙiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wato su ne Wahabiyawa wanda aka fi sani da Izala, wanda alhamdulillah wannan ƙiyayyar tasu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fito fili, duk duniya ta shaida haka. A ce dai mutum ya fito ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓatanci, ya yi wa manzan Allah rashin ladabi, wanda duk duniya ta ji kuma ta gani, amma ba kunya ba tsoron Allah, Wahabiyawa daga malamansu zuwa jahilansu su fito suna nuna goyon baya 100% akan wanda ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan ladabi. Babu kunya ba tsoron Allah, duk da dama ba a gaji kunya ba. Wahabiyanci dama ba a gaji kunya ba, ba a jin kunyan Allah, ba a jin kunyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana kunyan wani daban. To a yau ma kamar yadda muka yi muku alkawari, in dai waɗannan maƙiya Annabi ba su yi shiru ba, bai kamata mu masoya Annabi mu yi shiru ba. A yau ma muna ɗauke da saƙo na Honorable Bala, wanda Sheikh Masussuka yake ce masa uban daba, wanda ya tattare ya bar yankin arewa maso gabar a matsayinsa na ɗan arewa maso gabar, ya bar Taraba a matsayinsa na ɗan Taraba, ya bar Lau a matsayinsa na ɗan ƙaramar hukumar Lau, ya koma Abuja ya je ya kasa kasuwarsa ta ci da addini, wanda kuma kasuwa wato tana yin kyau domin buƙata tana biya, ana samun duniya. To Balalau shugaba ne na ƙungiya, ba malami ne na addini ba. Da ya kamata ya daina tsoma bakinsa akan sha'ani na ilimi, ya yi ta shugabancinsa yadda ya saba da neman abun duniyansa, tunda ya bar ƙauyensu ya koma headquarter, da ya ci gaba da neman abincinsa da ya fi mar. Kuma duk abun da zai sa baki a ciki, ya kamata wannan janibi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai shi kaɗai ba, kowa ya yi taka tsantsan. Wallahi janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama janabi ne mai hatsarin gaske. Wallahi tallahi Wahabiyawa, ku daina ganin wannan abun kamar rigima ne tsakanin 'yan ɗariƙa da kuma 'yan Izala. Wallahi rigimar ta fi ƙarfin wannan. Wannan kai tsaye rigima ne da Allah da kuma wato tsakaninsa da Wahabiyawa. Wallahi rigima ta taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba rigimar wani da wani ba ne, rigima ce ta Allah ne ake rigima da shi, domin ba a taɓa wa Allah annabi Allah ya bari. Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne fa ya kai duk abun da aka yi man Allah subhanahu wataala shi yake rama mar. Allah ya gaya mana cewa wallahu ya'simuka minan nasi. Allah ya gaya masa cewa inna kafainakal mustazi'ina. Allah ya gaya masa cewa in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu. Allah ya gaya mana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya gaya wa manzan Allah ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa a zarni wa man khalaqtu wahida. Allah ya gaya wa manzan Allah wala tudi kullu hallafin mahinin hammazin mashayin binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanim. Wannan duka ayoyi ne wanda suke nuna irin kariya da Allah yake ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma yau wai ya zamanto yan Izala saboda lalacewa, wai ana ganin wannan rigima ta Lawal Triumph ko Lawal Tiramol da ake fama a kansa, wai ana ganin kamar rigima ne na ɓangare da ɓangare. Wannan abu ne fa wanda ya kamata duk wani bohabi ya dawo cikin ruwan hankalinsa fa. Annabi fa ba wasa ba ne wallahi.
Wannan abu fa da ake yafi ƙarfin rigima tsakanin wata ƙungiya da wata ƙungiya, yafi ƙarfin rigima tsakanin wani da wani. Wannan fa rigima ce wacce ba za a iya ba. Allah fa ya nuna misalai da dama akan waɗanda suka taɓa mutuncin manzon Allah a baya. Allah ya nuna misalai iri-iri. Ya kamata fa mai hankali ya ɗauki wa'azi daga magabacinsa, kamar yadda Hausawa suke cewa a gani gaba ne ya ishi wani tsoron Allah. Ya kamata Wahabiyawa wannan magana a yi mata linzami. Yanzu a ga abunda Balalau yake faɗa jama'a, za mu sa bidiyo ku ji abunda Balalau yake faɗa. Wai dukkansu su Ahlus sunna wai suna tare ko kuma suna kan ra'ayin abun da Lawal Tiramol ya faɗa, wai dukkansu su Ahlus sunnati wal jama'a. Amma bari in barku da bidiyon ku ji abun da ya faɗa dan a gane dai yadda muke fama da waɗannan mutane a matsayinsu na maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In mun faɗa mutane su riƙa ganin kamar ko ƙage ne. Ga bidiyon jama'a, zan sake muku shi yanzu, za ku ji abun da Balalau ya faɗa. Muna jin ka shugaba.
Abinda Malam Lawal Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk Ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Abinda Malam Lawal Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk Ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka.
To alhamdulillahi, yan uwa kun ji Balalau, Honorable Balalau, ko kuma kamar yadda ake gaya masa uban daba. Ya ce abunda Lawal Taramol ya faɗa duk wani Ahlus sunna yana kai. In ka ce za ka kama Ahlus sunna za ka wahalar da kanka. A nan duk mai hankali ya kamata ya gane kuma ya fahimci wannan saƙo me yake ɗauke da shi. Saƙon da wannan wato wannan magana yake ɗauke da shi shine na farko, wallahi suna da yaƙini idan an zauna da Lawal Tiramol akan wannan ƙadiyan ba abun da zai hana a kama shi, kamar yadda aka kama waɗanda suka gabata. Sun leƙa ne sun ga ba yadda za a iya kuɓuta akan waɗannan maganganu. Wannan abu na farko abun da saƙon maganan sai yake ɗauke da shi. Saƙo na biyu, wato kamar yana barazana ne na cewa a Ahlus sunna suna da yawan da in an ce za a kama su za a wahalar da kai. Ku nawa ne? Ku nawa ne ‘yan izala a Najeriya? Ku nawa ne? Ku nawa ne gaba ɗaya? Na rantse da Allah, ina da yaƙini magoya bayan Abdul Jabbar sun fi wahabiyawan Najeriya gaba ɗayansu yawa. Amma da yake ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya nuna ma duk wanda ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake yi, dan Allah ya hana a kama shi. Balle ku da 'yan tsirari ne, 'yan tsirari. To saƙo na biyu kenan. Saƙo na uku yana ƙara tabbatar mana da cewa millatul kufri wahida, addinin kafirai ɗaya ne. Daka duk wani bawahabiya, ai yanzu shi Lawal Tiramol yana da bambanci da Balalau a tafiya ta addini. Balalau ɗan izala ne wanda yake mai ƙungiya, wanda yake jagorantar ƙungiya, wanda take da ƙa'ida, take da shugabanni a jihohi da ƙananan hukumomi, take da dokoki a rule and regulations, wanda Lawal Tiramol baya cikin tafiyarsa. Amma don a nuna ma kafircinsu, ko kuma in ce maka wato ra'ayinsu na munafurci da ƙin manzan Allah ɗaya ne, ya fito yana goyon bayansa. Kuma saƙon yana ɗauke da cewa a yanzu duk wani ɗan izala wanda yake ɓangaren Bolari a nan Gombe kenan, a Najeriyance kuma muna iya cewa ɗan izalan da yake ɓangaren Kaduna, gaba ɗayansu sun ƙara tabbatar wa duniya su maƙiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin an yi wa annabi rashin ladabi. Lawal Tiramur ya yi wa annabi rashin ladabi, shugaban da yake magana da yawunsu, wanda in yayi magana yayi magana ne a madadin gaba ɗaya ɗan izala, to ya wakilce su, ya yi magana cewa su Ahlus Sunna abunda Lawal ya faɗa lallai suna tare da abunda Lawal ya faɗa, ko kuma duk wani ɗan Ahlus Sunna yana tare da abunda Lawal Tiramol ya faɗa. Wannan abunda saƙon sai yake kunshe da shi abu na huɗu kenan. Abunda za mu faɗa shine masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna gaya wa duniya wannan rigimar wallahi rigima ce wacce ba za a iya ba. Ba za a taɓa annabi Allah ya bari ba. Don haka izala abun da ya kamata su yi shine su ja baki masu ƙungiya kenan, su bar salafawa waɗanda ra'ayinsu ya bambanta da na 'yan ƙungiya. Domin ita ƙungiya duk abun da ta zo da shi ko ba daidai ba ne, dole ɗan ƙungiya ya bi. Suna da saɓani, salafawa su Lawal Tiramol ba su yarda da haka ba su. To tun da kuna da bambanci amma wajen ƙin annabi kun zo kun haɗu, to muna gaya muku rigimar nan tafi ƙarfin ku, da Allah kuke yi. Mu muna faɗa kullum, wallahi sallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmi kariyar mu. Allah da ya faɗa za mu nanata, Ubangiji ya faɗa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba ku taimaki annabi ba, ku sani dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya taimake shi. Sannan Ubangiji ya faɗa inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran azizan. Haka Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata a gane wannan rigimar tafi ƙarfin wasa. Mu muna baƙin cikin irin waɗannan kalamai da ake faɗa, to amma dai duniya tana ƙara fito da maƙiya fili. Ana ganin maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rigar musulunci, da rigar malanta, wai da rigar sunna. Yanzu waɗannan kalamai da Lawal Tiramul ya faɗa, dan Allah dan annabi, akwai mutumin kirki da zai yadda cewa babu su'ul adabi? Ya ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli a idonsa, in ya ga dama ya ce hadisin da'ifi ne mana yi shiru, ya ce hadisin da'ifi ne, ba mu yadda da hadisin ba, sai a wuce. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shayi, ya ce eh an faɗa amma ba mu yadda ba, ba mu yadda da hadisin ba, da'ifi ne, sai ya wuce. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yankan cibinsa, sai ya ce hadisin ne da'ifi, ba mu yadda da shi ba, sai ya wuce. Amma ya dubi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai a ce an haifi manzon Allah da kwalli, wai ya ce ƴaƴan tumakai ma ana haihuwansu da kwalli, wai yanzu ka yadda wannan ba rashin ladabi wa annabi ba? Haba, haba Balalau, haba sauran wahabiyawa, ina kuke ne da annabin nan? Sannan an haifi manzon Allah da shayi, wai in dai irin wannan ne a je a gani a asibitoci a tambayi ingozoma, wai ana aihuwan ƴaƴan arna ma da shayi, a'uzu billahi. Yanzu siffarta manzon Allah da irin waɗannan kalamai, yanzu ɗan izala ya baya ganin wannan akwai rashin ladabi a ciki? Irin waɗannan mugayen maganganu wanda dama mun saba jin su a wurin ku. A yanzu duk sanda ka ji ana wa'azi, da ka ji an ce annabi mutum ne kamar kowa, ka san wahabiyawa ne. Ɗaya kenan. Da ka ji an ce kar a ce albarkan annabi, to wahabiyawa ne, kai ka san haka. Idan ka ji ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba, wahabiyawa ne. Idan ka ji ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa ƴan wuta ne, wahabiyawa ne. Idan ka ji ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali a tsaye, wahabiyawa ne. Idan ka ji ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a neman albarkacinsa, ko kuma ba a haɗa Allah da wani, bi ma'ana ba a haɗa wato Allah da annabi, wahabiyawa ne. Sannan idan ka ji kuma an fito ana ba da kariya annabi ya san gaibu, sufaye ne masoya annabi, su ne wannan kai tsaye. Idan ka ji an fito ana cewa albarkan annabi, sufaye ne kai tsaye. Idan ka ji an zo ana condemning din hadisin da yake cewa iya manzo Allah yan wuta ne, ana ƙaryata hadisin, ana kawo ayoyi wanda suke rusa hadisin, zaka samu sufaye ne masoya manzan Allah. Idan ka ji ana kore hadisin wato taɓa mutuncin manzan Allah na manzan Allah yana bawali a tsaye, zaka samu sufaye ne. Wai ya aka yi ne abun ya bambanta? Mu duk inda ka ji ana kambama manzan Allah, ɓangaren sufaye ne. Duk inda ka ji ana waɗansu kalamai na ƙasƙantar da annabi, ɓangaren wahabiyawa ne. Yanzu duk ba wahabiye duniya bata ishe shi cewa an gane cewa maƙiya manzon Allah ba ne. To saboda haka muna kira ga ƴan uwa a ci gaba da jajircewa akan wannan lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan waɗannan maƙiya annabi ba su ja baki sun yi shiru ba, Mu ma ba za mu ja baki mu shiru ba. Eh, makiyin annabi bai shiru ba, bai kamata masoyin annabi ya shiru ba. Allah ka kwaci imanin mu, Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda duk suke taɓa janibin annabi, Allah mun san da kai suke yi, kuma ba za su iya ba. Kuma wahabiyawa abun da yake ɗaga musu hankali suke tsoro, suna da tabbas ba abun da zai hana idan an yi wannan zama sai an garkame Lawal Tiramol. Sannan ana ta yi wa wato kamar gwamnan Kano ne kamar barazana. Wai 'yan izala kan nawa ne a Kano? 'Yan izala nawa ne a Najeriya? Wannan barazana da ake wa gwamna, mutane ne suka manta shugabanci Allah ne ke ba da shi. Ai lokacin da aka yi kadiyar Abdul Jabbar ba su yi wannan barazanan ba, saboda ba nasu ba ne. Amma yanzu da yake sun ga nasu zai shiga hannu, bari su ɗaga wa kowa hankali. To muna gaya muku wannan ba makawa, ba makawa sai an yi wannan zama, kuma ba makawa sai an ɗaure Lawal Tiramol. Kuma kamar yadda Balalau ka faɗa, wai in dai abun da Lawal Tiramol ya faɗa a kansa za a kama shi, to za a yi ta kama Ahlus Sunna, za a yi ta wahala. Eh, sai dai a yi ta wahala, za a ci gaba da kama kuka. Wallahi in dai kun yarda da abun da Lawal Tiramol ya faɗa, wallahi za a ci gaba da kama ku. Kuma muna ƙara gane mutanen nan munafukai ne. Shi Balalau ɗin in ya isa ya fito ya faɗi kalaman da Lawal Tiramol ɗin ya faɗa mana. Munafukai ne. In ya isa ya fito ya faɗi kalaman da Lawal Tiramol ya faɗa, kar ya ce a wai duk ra'ayinsu ne, ya fito ya faɗa ya maimaita in ya isa. In ya isa ya fito ya maimaita, bai isa ba. Shi ma a zuciyansa wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Su ma a zukatansu ƙarya suke, ba su yadda da abin da ake faɗa wa annabin nan ba. Munafurci ne kawai da ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma zukatansu ba sa yadda, su suke yadda da ƙarfi. To saboda ka ɗaure ku dai in dai akan wannan ne, wallahi an ci gaba da ɗaure ku kenan. Kuma in dai ba za a daina ba, to muna da yaƙini Allah ba zai daina ɗaure ku ba. Ai ba ɗaurin Abba ne abun tsoro ba, ba ɗaurin Abba gida gida ne abun tsoro ba, ɗaurin Allah ne abun tsoro. Kuma wallahi Allah zai ɗaure. Mun ga misali, inda ana hankali ya kamata a ɗauki darasi daga Dr. Jaki, Dr. Idris na Bauchi. Tun da ya ce baya neman taimakon manzon Allah, Allah ya zare mar duk wani tallafi. Ya yi ta rashin lafiya, ya gudu hijira, aka sa shi a prison, ya kasa yin tafsiri, ya yi ta rashin lafiya, ko face mask baya iya cirewa a fuskansa, ƙarshe da ya faɗi ya mutu. Gani gaba ne ya kamata ya zamanto ya ishi wani tsoron Allah mana. Amma mutane ba za ku yi hankali ba, wahabiyawa ba za ku yi hankali ba. Allah kai mana maganin makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyaye mana imanin mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu mubarak ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa midaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.